Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC muke kawo muku yadda ake jana'izar a fitaccen dan wasan Hausa nan Sani Garba SK, wanda Allah ya masa rasuwa, wanda gashi nan an kawo shi za a yi masa sallah, da kuma akwai dubban mutane da suka samu halartar wannan jana'iza, wanda har kawo yanzu jama'a ne ke ta tuttuɗowa wadda suka zo wajen wannan jana'iza ta marigayi Sani Garba SK. Ni Khalifa Shehu Dokaji ni nake ɗauko muku yadda ake wannan jana'iza a safiyar yau. Akwai 'yan uwa da kuma abokan sana'a da suka zo wannan jana'iza, inda na iya gano ɗaiɗaiku daga cikinsu, wanda kuma kamar yadda kuke gani gashi nan sahu ne ake ta haɗawa, wanda jama'a ne kuma ke ta ƙara tuttuɗowa.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
To yanzu an idar da jana'iza ta Sani Garba SK, wanda kuma yanzu gashi nan za a ɗauke shi zuwa makabarta. Kai tsaye muke kawo muku wannan jana'iza daga nan sashen Hausa na BBC, inda ga wasu daga cikin abokan sana'ar Sanin. To, Malam Alhassan, ya kuka ji da wannan rasuwa? Allah ya gafarta masa. To, Chairman, zan so in ji ya kuka ji da wannan rasuwa ta abokin sana'a.
Allah ya ba.
Game da halin tashin hankalin da ake ciki game da rashin tsaro a arewa kuwa, abubuwa suna ƙara ta'azzara, domin rashin imanin masu garkuwa har kullum ƙara bayyana yake. Wasu bidiyo guda biyu na wasu mata da suke yawo da suka ba da labarin yadda masu garkuwa ke wa mata fyaɗe ya taɓa zuciya al'umma matuƙa. Ciki yadda wacce ta bayyana hakan ya faru da ita, wanda shine ma dalilin ta na barin ƙasar baki ɗaya. Amma tana tausayin waɗanda ba su da halin barin ƙasar, inda ita kuma ɗaya abin ya faru ne da ƙawarta.
Zuwa yau ɗin nan da Allah ya kaddara, kuma ni ba abin da zan ce illa Allah Ubangiji ya sa, Allah ya sa ya huta. Farko na iyali na da masoyana da dukkan ƴan uwa, ina miƙa ta'aziyya ga iyali da dangi da ƴan uwa na wannan bawan Allah. Ubangiji ya sa ya huta. Allah ya sa lalurar da ta same shi, ciwon da ya same shi ya zama kafara a gare shi.
To kai tsaye daga shafinmu na sashen Hausa na BBC muka kawo muku yadda aka yi wannan jana'iza, kuma ake yanzu gashi nan har ana shiri na tafiya zuwa makabarta. Ga Tijani Asase, wanda shi ma masa dan masana'antar Kannywood ne. Tijani, kana tare da sashen Hausa na BBC kai tsaye, shin ya kuka ji da wannan rasuwa?
Wannan rashi dai na ɗan uwanmu ba ƙaramin rashi ba ne. Shi mutumin kirki haka yake. Haka Allah yake ikonsa. Za ga mutumin kirki ne a cikin ku, sai Allah ya ɗauke shi. SK ba shi da abokin faɗa, ba shi da abokin, ni ɗan uwa ne a gurina, kuma sana'a fim ta haɗa mu. Don haka ba ƙaramin rashi aka yi ba gida da waje. Sai dai mu yi masa fatan Allah ya kanshi, Allah ya gafarta masa. Kuma ko yanzu jana'izarsa ta sa kaga kai da kanka kaga yadda aka yi jana'izarsa. Sai ka zauna da mutane lafiya sannan za ka fuskanci irin waɗannan abubuwa.
To Allah ya gafarta masa. Gafarta masa. To masu sauraro, duka duka a nan ni ma zan katse, sannan na tafi zuwa can wajen makabarta domin mu ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa.
Ita mutuwa da mutum in ya jira kowa ma zai tafi. Innal mauta wahidatun wa sababu haka sai. Mutuwa dai guda ɗaya ce, sababanta ne suke da yawa. Wani rashin lafiya zai mutu, wani haɗari, wani ina zaune ma zai mutu. Saboda haka in lokaci ba sai an tsaya ana ta wani yama ɗiɗi ba, za a tafi. Kuma kowa da ka gani zai ɗanɗana mutuwa, in dai mutuwa ce. Muna fatan dai idan mun zo mutuwa, Allah ya sa mu cika da